Auren ƙatin ƙasa kashi na 33. Sai tsakiya an ƙawata shi da kafet mai laushi, gefe guda kuma wardrobe ɗin gadon ne shi ma babba wanda ya sai shanye gaba ɗaya wall ɗin wajen. Matsa gefe matar ta yi kafin ta ce, "Ga toilet ɗin nan ma." Ta faɗa tare nuna mata wata ƙofa da ke gefen can. Shige Amra ta yi ciki kafin matar ta rufo mata ƙofar ta fice. Takowa Amra ta yi ta ije jakanta da wayanta akan gadon kafin ta soma nannaɗe mayafin abayan da ke jikinta, don ji take kamar shaƙe ta yake. Hanyar bathroom ɗin ta matar ta nuna mata ta bi. Wadda ta shiga nan ma toilet ɗin ya gaji da haɗuwa. Sai da ta fara rage mararta kafin ta ɗauro alwala ta fito, don sai a lokacin ta tuna da sallolin da ake binta. Fitowa sai lokacin matar ta buɗe ƙofa, ita ma ta shigo ta ɗauke da box ɗin da ta ijiye mata a falo. Kau da kai gefe Amara ta kafin ta ce, "Thank you, please, ina buƙatar sallaya." Da sauri matan ta ce, "Okay ma." Takowa sai ta buɗe slide wardrobe ɗin ta fito da sallaya ƙatuwa ta shimfiɗa mata. Godiya Amara ta yi mata kafin ta wuce. Mayafin a baya ta ɗauka ta naɗe wuyanta da shi kafin ta tada sallah. Wadda ta yi ta daɗe sosai kan sallah tana addu'a kan lamuranta. Ci kuwa da Janar da bata san a wani hali yake ciki ba. Sai dai tana jin zafi don duk wani hali yake da yake ciki a yanzu ita ce ta jefa sa. Wannan kaɗai idan ta tuna yake sa ta kuka sosai. Ta daɗe akan sallah kafin ta miƙe ta raƙuɓe a gefe guda ta zauna ta doka uban tagumi. Tana nan ta janyo wayarta, ta ma rasa me za ta yi sai hawaye. Tana nan zaune aka yi knocking ƙofar, ɗagowa ta ta ba da izinin shigo. Matar da ce sanye da uniform ɗin aiki. Takowa ta kafin ta ɗan ritsa ta ce, "Ma, the food is ready. Ko a kawo miki nan?" Shiru Amara ta dai yadda matar ta girme ta, amma sai ritsina mata take yasa ta ji babu ta ce, "Na gode, zan sauko na ci." Jiya matar ta rufe mata ƙofa ta fita. Kwada ta fita ta rabu da gida biyu, dan bata gane ina ne hanyar dining ɗin ba. Sai dai matar ta fito ta jagorance ta har dining ɗin. Shi ma dai ba a magana. Zama ta idanunta kan jerin warmers ɗin, da sauri matar ta soma buɗe warmers ta ce, "Wanne za a saka maki?" Shiru Amara ta kafin ta ɗan ɗago fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Za ki iya saka kowanne ma." Murmushi ta matar ta yi kafin ta zuba mata fried rice da ta sha veggies da hanta, sai shiriyar beef sauce a gefe. Tana gama zuba mata ta ijiye mata spoon a gefe kafin ta janyo wani bowl ɗin da ta zuba mata green salad. Tana gama ta janyo haɗaɗɗen glass jug ɗin da ya sha apple juice ta zuba mata ta ijiye a gefe. Kallon plate ɗin Amara ta yi, abincin ya yi kyau a ido, ga ƙamshi. Sai baɗe dining area ɗin yake gaba ɗaya, sai dai gaba ɗaya damuwar da ke cikin ranta ya sa bata da appetite gaba ɗaya. Ɗagowa ta fuskanci mata ɗauke da murmushi ta ce, "Thank you so much." Murmushi matar ta yi mata. Don haka kawai ta ji Amara ta shiga ranta saboda calmness ɗinta. Ba kamar wasu mana masu kuɗi ba ke sa su jin kansu har suna wulaƙanta wanda suke masa aiki. "If you need anything ma, za ki iya kira na, sunana Nadine." Girgiza mata kai Amara ta yi kafin matar ta juya zuwa kicin, ita kuma ta maida cokalin cikin plate ta soma ɗeba a hankali tana kaiwa bakinta. Abincin ya daɗi sosai, sai dai gaba ɗaya tunda ta yi loma ɗaya biyu ta ci ta ƙoshi. Juice ɗin kawai ta soma ta ɗau samu ta sha don ƙishin ruwa da take ji sosai.
Tana gama ta ɗauki plate ɗin ta hanyar da matar ta bi. Tun daga bakin ƙofar shigowa kicin ɗin matar ta hango ta, da sauri ta sauko daga kan kujerar da take zaune. Ta ƙaraso ga Amara ta ce, "Ma, ɗakin bar shi zan kwashe." "Haba, ba komai ai. Na gode sosai." Karama ta kafin ta ce, "Ma, ki je ki huta, a zan kula da komai. It's my job." Godiya Amara ta sake mata kafin ta juya sama ta wuce, sai da ta ƙare ma falon kallo sosai kafin ta wuce direct ɗakin nan. Gefen gadon ta samu ta zauna ta doka uban tagumi. Hawaye ne soma sulalewa a fuskanta. Gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Tana nan zaune har bacci ya kwashe ta akan gadon. Bata farka ba sai wajen la'asar. Toilet ɗin ta wuce ta yi wanka kafin ta fito ta buɗe box ɗinta. Wasu kayan da ta canza kafin ta shimfiɗa sallah ta soma sallah. A nan zaune tana azkar aka turo ƙofar. Ƙarasowa Nadine ta yi gabanta kafin ta ce, "Ga saƙo direba ya kawo." Karɓar leda Amara ta yi kafin ta mata godiya ta fita. Miƙewa ce ta koma gefen gado ta buɗe ledar. Katin SIM ne na MTN, da sauri ta buɗe ta janyo wayar ta cire nata SIM ɗin.
Ta buɗe wayarta ta cire nata ta saka sabon SIM na MTN ɗin. Dama tana tunanin yadda za a yi ta samu SIM card don ta manta nata a can apartment ɗin. Tana kunnawa kuwa ta ga an loda kati da yawa a ciki na kusan 20K. Rasa abin yi ta cikin call log ɗin ta shiga, last call ɗin shi ne a log ɗinta. Cikin waswasi rai ta sa ta rasa me za ta yi, runtse idanu ta buɗe cikin special contact ɗinsa na cikin Dubai.
Don last call ɗinta da shi ne. Sai na Haifa da ke ƙasa, ba tare da tunanin komai ba ta danna call ɗin. Kwata-kwata wayan ma baya shiga, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba don komai ya tsaya mata cak.
Ganin contact ɗin baya shiga sa ta danna na Haifa, sai da ta yi kusan ringing uku kafin ta ɗauka. Haifa ko tana zaune hankali a tashi tana neman line ɗin Amara. Dan gaba ɗaya headquarters ta birkice da zancen ta General. Gashi ta je har apartment ɗinsu bata same ta ba, shi ma kan General ba a san inda yake ba. Har Haifa ta dawo gida hankalinta a tashe yake da rashin sanin inda ƙawarta take ba. Ba ƙaramin tada mata hankali yayi ba. Don kowane irin hali ta shiga da ita, don ita ta kawo mata shawarar yin auren katin ƙasa. Tana zaune a ɗaki, babu irin lallaɓawa da Ummi bata yi mata ba akan ta kwantar da hankalinta. Ta yi farko abinci ta kasa ci. Ringing ɗin wayanta ne ya sa ta janyo wayan da ke gefen ta, ganin lambar da ba ta ƙasar ba ya sa ta ijiye wayan gefe. Can kuma ta jin ringing ɗin ya ki ƙarewa ya sa ta janyo wayan ta picking. Muryar Amara ne ya daki kunnenta. "Haif, it's me, Amra." Da sauri Haifa ta miƙe zaune, jikinta har rawa yake tsabar murna da farin ciki a tare. "Babe, ina kika shiga? Kina lafiya? Ina kike? Where are you now? Where are you calling from?" Fashewa da kuka Amara ta yi kafin ta so magana cikin shiga. "Haif, na dawo Nigeria, ban samu damar kiran ki ba saboda gaba ɗaya jiya hankali na a tashe yake. Babe, please tell me what's going on over there." Shiru Haifa ta ɗan yi, dama ta rasa mata inda za ta fara tambayar mata bayani. Wayan cewa ta so mai, "Thank God tunda kin koma, gaskiya I can't say takamaiman abin da ke nan ɗin." Saurin tara numfashin ta Amara ta ce, "Haif, just tell me please what's going on over there. An gano gaskiya? How about him? How is he? Haifa, ba zan taɓa yafe ma kaina ba idan wani abu ya same shi because of me." Tana kaiwa nan ta fashe da matsanancin kuka, mamaki ne ƙarra fuska Haifa cikin taushin murya haɗe da lallami ta ce, "Calm down, babu abin da zai faru yanzu, komai zai faru a cikin headquarter za a yi, don ko government ba za a iya karɓan wannan case ɗin ba, balle kuma wasu officials ɗin. Yanzu abin da ya kamata ki fara damuwa da shi shine karatunki." Da ƙyar Haifa ta lallaɓa ta kafin ta kwantar mata da hankali, suka yi salama ba tare da ta samu abin da take son ji daga wajen Haifan ba. Tana nan zaune international call ya shigo cikin wayanta, cike da sauri ta ɗauka wayan ta kai kunnenta. "Hello, ma'am." Da farko bata ɗauko wanda yake maganar ba sai da ta ji ya ce, "M5 speaking." Bata ma tsaya a amsa gaisuwar shi ba ta ce, "Da Allah ka min bayani me yake faruwa." Cikin harshen Turanci ya so mata bayani. "Ma'am, you need to calm down, you are safe now." Shiru ta yi dan jin ta ya ɗan tsagaita maganar sa, ta ce, "How about sir? Is he okay?" "Yeah, ma'am, he is fine. He will join you shortly." Numfasawa ta yi kafin ta ce, "Can I speak with him, please?" Kamar ba zai ce komai ba, can kuma ya ce, "He is not in a state of speaking." Hankalinta ne tashi lokaci guda, waye soma mata ambaliya. A fuska ta ce, "Don Allah ka faɗa min me yake faruwa, ina ne nan aka kawo ni?" "Ma'am, za ki samu ansan da kike buƙata a nan gaba. If you need anything, you can call this line directly." Yana kaiwa ne ya kashe wayan. Wani kukan ne ya sake kufce mata, sai da ta ji kanta na sara kafin ta tsagaita kukan nata. Kwanan ranar ta yi shi ne a wahalce. Bari mu leƙa wajen General. Kwanansa 2 cif a nan interrogation room ɗin. Kafin a na ukun aka ba shi damar fitowa. Tunda ya fito aka wuce meeting room inda aka gan shi ba za ka ce daga interrogation room ya fito ba. Dan kamar ma hutu aka kai shi ya fito. Dogon zama aka inda kamar yadda aka yi zaman farko aka sake wani zaman, sai da aka sara masu kafin ya samu waje ya zauna. Kallon shi suka yi kafin suka soma magana. Janar Muhammad Taura ya sa ya yi saurin amsawa. "A binciken da muka yi mun gano auren da kai is not illegal. Aurenka is legal. Your suspension has been called off. You can now go back to your rank seat." Murmushi da gefen bakinsa kafin ya ɗago ya kalle su ce, "Thank you, sir." Mika mishi rigar rank ɗin shi aka yi kafin ya fice daga wajen meeting ɗin. Ƙasa ya sauko, kowa na harkar gabansa, sai dai babu wanda ya sara mishi kamar yadda ake yi a da, sai ma 'yan kuskus da ake yi. Ficewa inda M5 ya parking ya kafin ya buɗe mashi bayan motar ya shige, suka fice daga cikin headquarter ɗin.
Ɗagowa ya kalli M5 ya ce, "Well done, M5, you did a great job." "Thank you, sir." Ya yi sauran amsa. "So what's the next plan now?" "Daga nan zan wuce da kai gida, gobe flight ɗinka zai tashi by 10 na safe kamar yadda muka yi planning. Yanzu kowa yana tunanin an yi suspending rank ɗinka. And I believe dama hakan suke so na haɗa har haɗa duk wani arrangement tare da Nigerian Army. Sauran binciken da ya rage sai ka je can. A nan kuma sai ka ba da go ahead yadda za a yi." Shiru ya lumshe idanun shi yana son tambaye shi yadda ya take, sai dai kuma ya rasa yadda zai fara. "How is everything going over there in Nigeria?" Sanin abin da yake nufi yasa M5 ce, "Everything is going according to our plan. Madam is also safe." Sauke nauyin numfashi tare da lumshe idanunsa ya ce, "Take me to the hospital." Mai da kanshi ya kan kujera kamar mai yin bacci. Tunanin kuma ya soma dawo masa. Asalin abin da ke faruwa shine akwai lokacin da ya je asibiti ganin likitan shi har ya yi clashing da Hafiza da ke bibiyar shi ta tura mishi anonymous message. Da farko bai ɗauka abin serious ba sai da ya sa M5 ya bincike su na sojoji. Tashin farko M5 ya nemo mishi duk information ɗin unknown number. Da farko da ya gane ita ce sai yanke shawarar ganin me za ta yi. Lokacin da ya gano tana da wanda suke aiki tare suna bibiyar shi shine lokacin da suka je mall shi da Amra, wanda ya yi hakan ne shi ma don ya tabbatar da abin da yake zargi. Nan take kuwa ya tabbatar da hakan.
Hafiza na aiki da Hamam, wanda abun bai bashi mamaki ba kwata-kwata, sai dai bai nuna alamun ya gane komai ba. Lokacin da ya fara suspecting Hamam ko shine tun bayan general ɗin da ya sauka, wanda daga shi aka ba ma Amar. A lokacin ya fara bincike akan yadda duk yawancin masu ƙwazon aiki a nan headquarters suke barin aiki, ko kuma a sallame su akan wani abu da suka yi can baya, ko kuwa aka yi threatening ɗinsu da ake da weakness ɗinsu wadda suke da ke da ƙawazuci ko amincewa suke da buƙatar waɗanda aka kasa gano su waye. Yana kan gabar yin wannan binciken ne Hamam ya kawo mishi batun yarjejeniyar auren Amra, wanda ya amince da hakan ne duk da auren baya cikin tsarinsa a wannan lokacin, ya yi amfani da damarsa. Abin da ya ƙara tabbatar mishi da cewa Hamam da Hafiza suna aiki tare kuwa shine akwai ranar da Hamam ya tambayi ko Pablo ya ba shi takardar yarjejeniyar auren da suka yi. Amar ya yi mamaki tambayar da ya mishi, sai dai ya shaida mishi ba shi ya shaida mishi ba zai iya tunawa ba ko ya bashi ko bai bashi ba. Hakan ya sa Hamam nemo Pablo don jin ko ya ba mu ogan takardun, nan ya shaida mishi ya bashi su. Tun ga lokacin Amar ya ci gaba da kallon sa. Daga lokacin Amar ya tabbatar da abin da yake zargi ne neman weakness ɗinsa da ake, ko kuma abin da zai sa a yi suspending ɗin shi idan yake amincewa da bukatunsu. Bayan wannan ma akwai lokacin da ya tafiya, idan ya yi kusan sati guda, da taimakon CCTV Amar ya gane zuwan da Hamam ke yi dinga yi apartment ɗin nashi, har da abubuwan da Hamam ya yi a cikin bedroom ɗinsa wanda bai san da akwai CCTV a cikin bedroom ɗin ba. Da farko binciken laptop ɗin shi ya fara da yake yawan ijiyewa a ɗaki. Ganin ya kasa samun komai don strong encrypted password ne a laptop ɗin nasa, wanda ya sa a headquarters ne kawai ake amfani da portal ɗin, kuma duk yadda zai yi ba zai taɓa buɗewa ba. Hakan ya sa ya soma dube-duben takardu da yake ijiyewa a cikin briefcase ɗinsa. Nan ya samu kwafi ɗin takardar yarjejeniyar aure. Lokacin da Amar ya ga recorded moments ɗin daga files ɗin CCTV camera ɗin, bai mamaki ba, sai dai ya fara nashi plans ɗin. Kamar Amar ya san da ranar threatening ɗin shi zuwa, hakan ya sa ya rage shirya plans ɗin shi ta bayan fage. Lokacin da zancen wani ɗan Najeriya da ya shigo da ƙwaya ƙasar Dubai, daga nan zai wuce Egypt. Nan take binciken da ya sa M5 ya yi mashi akan background ɗin mutumin ya yi mamaki sosai, take gane cewa wannan mutumin dai daga gidan da yaran nan da ya taimaka yake, wato ƙannen Amar, kuma uban shi shine mariƙin su. A lokacin da ya ƙara tabbatar da komai shine lokacin da health report ɗin Salim na ƙwayar da ta so masa illa ta yi daidai da ƙwayar da aka kama wannan mutumin. Lokacin ya sanyo manya-manyan Nigerian Army a cikin lamarin a cikin sirri, nan take aka gano ba nan kaɗai ake mingling da ƙwayoyin ba, har da uban shi ma suke business ɗin. Maganar auren shi da Amra kuwa, sanin dole za a kawo lokacin da za a yi using auren don a yi training ɗinsa, hakan ya sa ya shirya nashi plans ɗin. Babu tsoro ko fargaba ya tara evidence manya-manya da shaidun auren su tun a Nigeria tun kafin ta zo ƙasar. Ba a barin Nigeria da ya yi da corruption, cikin ƙanƙanin lokaci ya shirya komai, duk da bai so yin hakan ba, sai dai wannan ce kawai damar da yake da shi don cimma burinsa. Lokacin da Hamam ya kira shi ya nuna mishi true color shi, ya bai yi mamaki ba, dan daman ya tsammaci hakan. Kamar yadda ya ce, ya shirya duk abin da zai je ya biyo baya idan ba amince musu ba na cire hannunsa daga investigation da yake. Washe gari, kamar yadda ya expecting kuwa, Hamam ya kai duk wani evidence da illegal auren da ya yi, ciki kuwa har da abin da bai expecting ba. Wato har wasu papers aka yi na health issues ɗin shi duk don kora shi. Sai dai kuma highest attained rank group ɗin da ba su damu da wannan ba don bai shafi aikinsu ba. Sai dai samun report ɗin da cewa the most smartest, strongest and hardworking general ne zai sanya hannu cikin illegal doings. Lokacin da aka nemi ganin shi ne gaggawa har aka yi meeting an yi expecting hakan, dan sun riga da sun yi planning hakan. A lokacin da aka kai shi interrogation room, hankalin shi aka ce yake son, dan ya san abubuwan da zai biyo baya. Amra ko ya sa Mfafe ya mata arrangement ɗin tafiya zuwa Najeriya ne don ya ƙara tabbatarwa da mutanen cewa an gane an yi banning ɗinta daga shiga ƙasar, don tabbas ya san idan har aka gano yana da nashi plan ɗin, za a iya using ɗinta ko a yi hurting ɗinta. Hakan ya sa Mfafe ya mata arrangement na komawa Najeriya. Da farko ya so ya sa a kai ta gida, sai dai ganin bashi da time ɗin yi ma Ama bayani da ya dace yadda za ta fahimta. Haka yasa aka nasarar arrangement a gidan shi da ke ƙarƙashin kamfanin Taura Estate, tare nema mata housekeeper za ta taya ta zama kafin ya ƙaraso. Zuwan shi Najeriya da zai yi shi ma yana cikin plans ɗin shi, don ya gano cewa duk yadda aka yi akwai members na Empire a nan ƙasar, don Empire ɗin tana da connections ba mutum ɗaya ba. Tunda safarar ƙwayoyi suke da trafficking, kuma dole ta hanyoyin da ya ga abubuwan da ke connecting da Empire ɗin, ta hanyar zai gano ko su waye, don haka ya duƙufa akan binciken Hammam. Tashin farko binciken sa ya gano masa cewa Hammam yana yin komai ne bisa ga umarnin mahaifin shi da ya yi ɓadda kama, dan tantirin drug smuggler ne. Baya ga wannan ma yana illegal abubuwan da UAE government ta haramta, da mutane da yake da shi ne da connections ke sa shi zama so powerful da ba a taɓa turƙararsa ko a gano shi. Abin da ya fi Amar mamaki ko shine ya gano cewa Hammam ba asalin ɗan Alif Shuraim ba ne, adopting ɗin shi wadda da hakan yake manipulating ɗin shi, yake saka shi mashi abubuwa. Sai dai kwata-kwata Hammam bai san abubuwan da Alif ke yi ba, a ciki har da smuggling drugs.
Zurfafa bincike sosai Amare nan take gano mahaifiyar Hamam wanda aka rijistarin mutuwarta tana raye a wani gidan mahaukata. A iya sanin da ya yi ma Hamam tun farko ya gane mutum ne mai ƙaunar mahaifiyarsa. Baya ga wannan ma bai taɓa ganin Hamam ya shiga wani hali ba sai lokacin da ya riski mutuwar mahaifiyarsa. Sai dai abin da ya fi bashi mamaki, me yasa aka yi declare mutuwar mahaifiyar Hamam ɗin? Wa ya kai ta gidan mahaukata? Shin dama mahaukaciya ce? Babu wanda zai bashi wannan amsoshin, dole sai shi Hamam ɗin. Wannan yasa ya kira Hamam ɗin. Ci gaban labari. Tun bayan da ya lumshe idanuwansa a cikin motar, abubuwa da dama yawo suke mishi a kansa. Kallon Empire kafin ya ce, "My phone." Da sauran Empire ya zuro hannunsa cikin gefen dashboard ya zari wayoyin ya miƙa masa, karɓa ya kunna su. Kafin ya kura ma line ɗin Hamam idanu. Babu wani ɓata lokaci ya danna kiran Hamam. Lokacin da call ɗin ya shigo wayan Hamam ya yi mamaki sosai dai sanin cewa dole za a sake shi, don duk inda aka ce janar ya wuce gaban wasa ba za a yi mishi komai ba, sai dai za a iya suspending ɗin shi silently ba tare da kowa ya san shi ba. Dariya Hamam ya ƙilce kafin ya daga waya ya ce, "Ka fito kenan daga daman na faɗi maka ka cire hannunka baka saurare ni ba. Har kar ka ga laifi na fa, na yi warning ɗinka baka ji ba ne." Numfasa Amar ya ce, "Ba zan ga laifinka ba Hamam, tunda baka san abin da kake ba. You are under manipulation. Hamam, can't you see? Open your eyes. Why are you doing this? Why are you protecting the empires?" Shiru Hamam ya kafe ce, "If protecting them means protecting my father, then I'm willing to sacrifice, 'cause that's what I promised my mother. Ba zan taɓa zama batul ba." Dariya Amar ya kafe ce, "Talking of father, kana nufin mutumin da ya adopting ɗinka?" Mamaki ne ya bayyana akan fuska mai ce, "How did you mean how did I find out? Don't worry, there are more that I find out. Sannan ka ce saboda mamanka kake yin haka. Ko to ina da tabbacin ba za ta taɓa alfahari da kai ba. Ya kamata ka dawo tunaninka tun kafin lokaci ya ƙure. Ina fata abin da zan tura maka zai saka ka dawo daidai ka gane hanyar da ka bi gurɓatacciya ce." Yana kashewa ya tura mishi hoton bidiyon maman shi wanda ya sa Infafe ya ɗauka mishi asibiti mahaukata tare da address ɗin wajen. Ƙasan kuma ya rubuta "Mandate House of Old Age, go and see for your eyes." Yana kaiwa nan ya ije wayan a gefen ya dafa kansa da ke sara mishi sosai. Ba ƙaramin firgici Hamam ya shiga ba, ganin bidiyon da Amar ya tura masa, jijiyoyin kansa ne suka fito sosai, idanun shi ya ja kamar wuta. Zarar key ɗin shi yayi bayan ya karanta last message ɗin ya fice don tabbatar ma idanunsa. Direct Mandate House of Old Age ya karasa. Yadda ya parking kaɗai zai tabbatar maka da ya gama zarewa. Yana zuwa reception ya nuna musu bidiyo ya ce yana son ganin matar nan. Nan take suka gane wa ke nema, sai dai ganin yadda ya zare yasa suka tambayi waye shi, nan take ya shaida musu ɗanta ne. Shi abin da ya bashi mamaki shine nan take matar take rashin ta ce sai dai sai ta tabbatar da hakan ta hanyar kiran guardian ɗin matar. Ganin tana neman ɓata mishi lokaci ya sa shi zaro ID card ɗinsa, ganin shi Ami ne ya sa ta yi saurin ajiye wayan da take shirin yi. Ta jagorance shi zuwa ɗakin. Turji ya tsaya hankali a tashe ganin mahaifiyarsa a gabar ƙaunarsa, nan take hawaye soma zuba akan idanunsa da ya zuba mata su. Ita ma shi take kallo sai da ta mutsuke idanunta sosai kafin ta suka wata ƙara. Nan take aka taho da sauri aka rirriƙe ta. Da sauri ya ƙarasa gaban ta ya ce, "Ummi, Ummi, ke ce?" Yana magana da Larabci. "Ummi, you are alive?" Sosai rungume ta, abin mamaki ita ma rungume ce a jikinta ce, "Ɗana, yaro na, kai ne?" Ta faɗa cikin Larabci. Sai da suka gama koke-koken su kowa mamaki yake da ta shafe shekaru tana hauka. Lokaci guda memorinta ya dawo. Nan take ya so mata bayani, bayan nan na dawo daga training ba Abu ya shaida min mutuwarki. Na shiga damuwa, amma me yasa na ganki a nan, dama baki mutu ba? Ba mutu ba Hamam. Sai dai zaɓin da aka bani ya fi min na zauna a haka don ba zan taɓa bari ka salwanta ba. Sai gashi Allah ya kawo ranar da zan hana ka shiga haɗarin da tun farko aka yaudare mu ba tare da sanin mu ba. Bayan tafiyarka na gano manufar Alif Shuraim aka na amfani da kai don biyan buƙatun shi. Babu tsoro na tunkare shi kuma ya tabbatar min da baka haka, sai da na nuna mishi ba ma buƙatar taimakon nashin, za mu bar mishi gidansa. Nan take ya threatening ɗina akan dole na nisance ka, in ba haka ba zai kashe ni. Nan ya bani zaɓi biyu ta hanyar bani ƙwaya ko kuma ya kashe ni a wajen. Ganin bani da mafita na karɓi ƙwayar, tun daga lokacin ban samu kaina ba sai yanzu. I'm so sorry son, na barka cikin wannan rayuwar mara amfani. Wani irin zafi da ɗaci zuciyarsa Haman ke yi masa, sai yanzu kuma ya warware mashi, idanunsa sun buɗe sosai. Nan take ya yi alƙawarin sai ya kawo ƙarshen Alif kuma zai taimaki Amar. Abokin shi na arziki, sai dai yana jin kunya da takaicin rufewar idanunsa wajen taimakon mugaye. Nan ya barta bayan ya shaida mata komai akan abin da ke faruwa, "Ka tafi ka bar ni a nan. Allah yana tare da ku Hamam. Addu'a ta ma tana tare da ku. Idan har ya gane cewa ka gane gaskiya zai iya hallata ka. Zai lahanta ka kuma.
Ya kamata mu ɓoye komai. Da wannan suka yi salama kafin ya tabbatar da tana da under care ɗin nurses ɗin wajen. Amar ko yana zuwa asibiti, babu wani ɓata lokaci ne mai ganin likitansa. Nan take buƙaci likitansa da ya yi unfreezing sperm ɗinsa. Babu wani ɓata lokaci suka shiga operation room. Cikin 'yan mintuna aka suka gama, dan ba daɗewa ake yi ba wajen unfreezing ɗin. Magunguna doctor ya rubuta mishi kafin ya soma mishi bayani. "Thankfully ka zo an yi unfreezing, dan da ka ƙara wasu kwanaki, I'm sorry to say, za a samu matsala. Anyway, for now ba za ka samu erection ba, don't worry, duk cikin side effect na freezing ɗin ne. But kana samun hutu da kulawa sosai, komai zai dawo daidai. Normally wasu in just 2 days komai ke dawowa normal, wasu kuma it takes a month ma. I'm sure you are ready by now, ko?" Ya tambaya na kallon Amar. Kawai ya ce mishi kafin doctor ɗin ya ci gaba. "One of the side effects also is for waɗanda ba su taɓa sex ba. It will be a long journey dan zai saka ka feeling sosai. And idan ka samu mace for the first time, especially virgin, zaka wahala sosai dan zaka kasa control na kanka. But anyways, wayannan magungunan will help you out sosai." Tunda ya loda ya ɗaura kanshi gefe yana sauraron doctor ɗin, bai kalle shi ba. Har sai da ya gama mishi bayani suka yi salama ya fito, direct apartment ɗin shi wuce don ɗaukar laptop ɗin shi. A gajiye yake, saboda haka yana shiga bai tsaya komai bai ɗauka laptop ɗin shi ya juya yayi zai fita. Nan idanun shi suka sauƙaƙa akan kayan da ta tuɓe, har da bra ɗinta. Garin sauri ta manta da su bata kwashe ba. Tsugunawa yayi ya kwashe mata su, gaban closet ya ƙarasa ya saka a ciki. Can kuma ya tsaya kallon bra don nata yayi yana ayyana girman albarkatun ƙirjin da Allah ya mata. Nan take ya ji wani abu na taso masa, da sauri ya ije bra ɗin dan ya juya ya fice zuwa sitting room. Gaba ɗaya sa apartment ɗin yi mishi girma saboda rashin ta a ciki. Taɓa baki yayi kafin ya ce, "Fitina girl." Dan murmushi ne ya kubce mishi kafin ya sa kai ya fice daga apartment. Direct penthouse ɗin shi M5 ya sauke shi kafin ya wuce sama direct bayan Pablo ya gaishe shi. Wanka ya kafin ya yi sallar magrib da isha ya sauko ƙasa sanye da riga da gajeren wando baƙaƙe da Under Armour. Sun yi matuƙar amsarsa sosai. Dining ya wuce, bai wani ci abinci sosai ba, ya koma sama wajen gaming ɗin shi don ya kwana biyu bai ba. Sai wajen ƙarfe 10 ya fito daga gym ya wuce ɗaki ya watsa hot water a jikin shi don yana buƙata kafin ya bi lafiyan gado. Washe gari ya kusa makara sallar asuba don sai wajen ƙarfe 7 ya tashi. Toilet ya wuce tare ya watsa hot bath da body wash ɗin shi masu shegen tsada da kyau. Cikin nutsuwa da kamewa ya fito, bai tsaya wani shafe-shafe ba, ya shiga shingiɗa sallaya. Ya faɗa ya tada kabbarar sallah, yana idarwa ya fara shirin tafiya. Normally yana ajiye travel bags ɗinsa da duk abubuwan buƙatar shi da ya tashi tafiya, kaya kawai zai ɗeba wadda za su ishe shi tsawon kwanakin da zai yi. Wani lokacin kuma Pablo ke haɗa mishi, sanin yawancin kayan daga jalabiya sai ƙananun kaya ƙarasa wayan ya kuma masu marasa nauyi yawancinsu ya fi buƙatar su, musamman idan zai tafiya ƙasashen da ake yawan zafi sosai. Yana gama haɗa box ɗin nashi ya fidda kayan zai saka. Farar riga ya jawo ta brand ɗin Ralph Lauren wanda ke cikin manyan collection ɗin kayansa. Sanin yanayin weather na Najeriya a lokacin ya sa ya ɗauko dogon wandon army ya saka. Kafin ya feshe jikin shi da haɗaɗɗun turarukan shi masu ƴan ƙamshi da tsada. Laptop bag ɗinsa kawai ya ɗan jawo da wayoyinsa kafin ya sauka ƙasa. Bai tsaya ko ina ba sai dining area, bai wani tsaya cin abinci da yawa sosai ba. Coffee kawai ya buƙaci Pablo ya yi serving nashi da English breakfast. Cikin nutsuwa ya gama cin breakfast, daidai nan M5 ya shigo. Sai da ya gaishe sa ya shaida mishi komai sai kafin su fito tare. M5 na gaba ya buɗe mishi bayan ƙatuwar jeep ɗinsa da ta sha zanen army a jiki. Kana ganin motar kasan ta manya ce. Pablo ya fito ɗauke da baggage ɗinsa. Da mugun speed suka fice daga penthouse ɗin. Tafiyar mintuna 20 suka yi suka iso UAE International Airport. Lokacin da suka iso kusan sauran mintuna 30 su taking off. Yana zaune hikimce kamar ba zai fito ba daga motar ba, idanun shi a lumshe yana tunanin abubuwan da dama wanda suke mishi yawo. Sai da ya ɗauka kusan mintuna 10 kafin M5 ya buɗe mishi ƙofar. Ya sanya kyakkyawar fatar ƙafafunsa waje. Wayan shi kawai ya riƙe a hannunsa ya gaba. M5 ya rufe ƙofar tare da janye baggage ɗin shi ya bi shi sahunsa. Bai tsaya ko ina ba sai first class lounge ɗinsa. Ya hakimce tare da ɗaura ƙafan shi ɗaya kan ɗaya. Turaren shi ne ya yi ma mutanen da ke zaune a wurin sallama. Nan kallo ya koma kansa, wayan shi soma latsawa ba tare da ya kalli kowa da ke wajen ba, dan ba su da wani yawa ma a wajen, dan sai 'yan wane da wane ne a wajen. M5 ne ya mishi duk wani necessary arrangement, ya karɓa boarding pass ɗinsa kafin ya wuce lounge ɗin. Cikin girmamawa ya ajiye mishi laptop bag ɗin shi gefen shi tare da su boarding passport ɗinsa. Kafin ya mishi sallama ya fice daga cikin airport ɗin. Mida, kin ga wani haɗaɗɗen guy kuwa? Ya Allah ya haɗu har ta gaji. Har ya gaji da haɗuwa. Wanda aka kira da Mida ce ta ɗago ta kalli inda gefen take nuna mata. Wani irin maybe kallo ta mishi. Kamar za ta haɗu da shi. Nan take ta ji wata kibiyar son shi ta riƙe zuciyarta. Da sauri ta haɗiye wani irin miyau ta juya tare da kallon ƙawarta ta ce, "Kan bala'i zabki, wallahi azin gayan nan ya haɗu."
Kura ba ta ganin nama ta kauce. Dariya da aka kira da baby aka yi kafin ta juya ganin inda ƙawarta take karowa. Gaban shi ta isa lokacin ya miƙe da lokacin tashin jirgi ya kamar an wulo ta a hanya gaban shi. Ɗago idanun shi yadda suka kusan saka ta suman tsaye. Duk da babu alamun dariya ko annuri a fuskan shi, hakan bai hana ta hango sirrin kyau da yake da shi ba. Ba da ta ƙaraso gaban shi ya tafi da imaninta. Cikin yanga da iya yi da 'yan mata suke yi ta duniya, irin 'yan matan da suka gaji da duniya, ta so magana, "Assalam handsome." Tsayuwanta a gaban shi ya bashi daman yi mata kallo dan kallo ɗaya dan ya fita ya fita tsayi sosai. Ƙananun kaya ne a jikinta wadda ya fi da surar jikinta sosai. Ba ta wani kyawun jiki don komai ya gama yin laƙwas. Nan take so ma jin ƙyanƙyaminta. Kawai da sexy eyes ɗin shi ya gefe ba tare da ya sake mata kallo ba. Ta sake magana, "Suna na Hamida. Idan babu damuwa ina son na san sunanka har ma da kai ɗin gaba ɗaya." Ta ƙara ce tare da jin idanuwanta wanda shi bai da lura da hakan ba ma. Wani irin disgusting kallo ya mata tare da giftawa gefen ta ya wuce. Kamshin ta ne ya daki hancinta, nan take ta lumshe idanu ba tare da ta damu da fisga ta da yi da kallon da ya mata ba. Kawar da kansa ya kowai da ƙawarta kuma da ke zaune ne za ta yi banda dariya har ta juyawa ta dawo inda take zaune. "Ke Mida, daman wannan ai yafi ƙarfin ki nesa ba kusa ba. Ki lallaɓa da sugar daddies ɗinki da ke baki kuɗi suna biya miki jirgi kina zuwa hutawa." Baby, ba za ki gane ba. Wallahi azum ban taɓa ganin haɗaɗɗen gaya wanda kina ganin shi kin san ya jiƙu da kuɗi ba kamar wannan." Kallon baby ta yadda ta lumshe idanun tana smile, haka ya tabbatar mata da abin da ta hango a idanun wani ƙawarta ta ce, "To meye ke dai a koki ko a ina sai kin nuna zalama. Irin wannan mazan da kin san ba sa ɗaukar raini don mugun wulaƙanci ne da su."
Ganin kamar ma ba ta sauraron ta ya sa ta ce, "Malama, sai ki tashi mu tafi ko? Ai tunda kina ji an kira flight ɗin." Masu saurare, zan dakata nan, kar ku manta ku subscribe ku like ma page na gaba.